Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan mai suna Jikar Mamma, mallakar Ummu Yasmin. Ku da kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu ta YouTube channel ɗinmu mai suna Zauren Nishaɗi. Ta nan ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu. Haka zalika, kar ku manta da mana subscribe, comment, liking, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikar Mamma, babi na 18. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Jadi ya ce, "Wannan ba 'yar aikinmu ba ce, me kuma ya kawo ta nan?" Da sauri Khalifa ya kalle su ya ce, "Dadi, mami ce fa." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Kai, ba na son shashanci, ina ummanku take? Maza ta zo ta ɗauke min wannan matar ta mai da ita sashin 'yan aiki. Da sauri Malam Bashir ya ce, "Ta, lalle yau ana yin ta. Alhaji, matarka ce fa mahaifiyar Ihsan." Haɗa ya ce, "Ke, kira mun su Nasima da ummanku." Da sauri Khalifa ya ce, "Dadi, ka fa kori ummi tun wajen shekarun baya." Kallon rashin fahimta yake wa Khalifa, so yake ya ce mai mafarki yake yi. Ta yaya zai yi wa matar rufin asiri haka? Matar da ta so shi tun ba shi da ko sisi, matar da a dalilinsa ta zaɓi addininsa ta rabu da kowa nata. Da sauri ya fita a ɗakin, ɗakin ta ya shiga ya tura. Komai yana nan yanda yake amma ya yi ƙura. Alama ba a amfani da shi. Fitowa ya sai ya ga Suhaila da Nasima. Rungume sa suka yi suna murna, zama ya akan kujera ya zuba tagumi. Kallon Khalifa ya ce, "Kira min Imran ya dawo gida." To ya ce mai ya fara kiran Imran amma wayar ba ta shiga. Daga gani matsalar network ne. Tashi ya fita ko za ta shiga. Nabiha ce ta fito ta ce, "Nasma, Suhaila, mami fa babu lafiya, ga daɗin ku bai gane ta ba. Cewa yake a fitar mai da ita." Da sauri suka tashi, Nasma ta kwala wa Ihsan kira, fitowa Ihsan ta yi da sauri ta karaso tana murna ta ce, "La, daɗi ka dawo babu sanarwa?" Wani kallon rashin fahimta ya mata ya kalli Nasma ya ce, "Wace ce wannan?" "'Yata ce." Da sauri dukkansu suka kalli ƙofar falo. Imran ne ya karasa shigowa sannan wani mutum. Da sauri Nabiha ta ce, "Fafa, me kake faɗa? Wayyo Allah, kun rikita ni diya. Ina ka samo Fafa shi da yake Benue?" Zama ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya kalli Alhaji kafin ya yi magana Alhaji ya ce, "Emeka, daman baka mutu ba? Ya aka ka rayu bayan kuma motar ta kama da wuta har Alhaji Mansur ya rasu?" Ƙasa ya da idanuwansa ya cire fesin kaf ɗin kansa ya ce, "Eh, labarin mai tsayi ne amma wallahi ba ni na kashe shi ba. Ni ma Allah ne ya yi da kwanana a gaba." Kai kurum daɗi ya jinjina domin ba shi da bakin magana. Mamakin komai yake yawa mafarki yake ba zahiri wannan abin ke faruwa ba. Hawa sama Imran ya sai gashi ɗauke da mami. Ajiye ta yana toshe hanci ya ce, "Duk wani abu da ya faru, Emeka da Mary ne sila. Ihsan da kowa ya sani a matsayin ‘yarka ba ‘yarka ba ce, ‘yar Emeka ce. Dan lokacin da ta zo gidan nan aikato da cikinta. Dan lokacin da ta zo gidan nan aikato da cikinta, dan su mallaki dukiyarka suka yi maka asiri sai ka aure ta, har ka kori Ummi da maman Fanna. A dalilin ta ka rabu da mutane da dama a sanadinta. A zaton su namiji za ta haifa, ashe ba haka ba ne. Duk binkicen da suka yi Ubangiji ya ɓoye musu. A tanadin su tana haifar ɗa namiji za ta kashe ka, sai dai Allah bai ba su nasara ba sai ta haifi mace. A hakan shine ta haƙura ta ci gaba da zama da kai, a ganin ta za ta samu wani cikin inda kai kuma baka zama a garin. Saboda Emeka ta ƙi bin kalanda. Na yi bincike sosai sannan na gano gaskiyar al'amari. Aure na da suka haɗa da Nabihat da shiri a tare da su za su kashe mu, sannan su mallake dukiyar mu." Ajiyar zuciya ya sauke ya ci gaba da cewa, "Ka mallaka mata dukkan wata kadararka, abinda baka sani ba ita ma haka, photocopy ne. Original ɗin takardun na dawo na ɗauke su sai na ajiye mata photocopy a lokacin da ka kori Umma da maman Fanna cikin mawuyacin hali. Sai dai cikin ikon Allah da taimakon Malam Liman. Ɗazu da na fita da shi sai na kai shi gidan da na ajiye Ummi ya mata addu'a sai ta samu sauƙi. Inda ciwon ya koma jikin mami, dan asiri ta mata sannan bata musulunta ba. Sai dai ta shiga rigar musulunci ne domin ta cutar da mu, ta yi amfani da tausayi da kyautatawa ta musulmai domin ganin bayan mu." Ihu Ihsan ta saka ta zube a sume. Da sauri Dija da ke bacci ta taso domin jin hayaniya. Ganin Dadi da yaya Khalifa farin ciki ne ya mamaye ta, ta durƙusa ta gaishe su. Cikin kulawa Dadi ya amsa haɗi da tambayar ta ya karatu. Amsa mai ta da alhamdulillah. Sai a lokacin ta kula da mami wacce ta koma tamkar mahaukaciya, kaf halittar ta ta canza. Ga Ihsan a kwance, ga wani daga ganin sakatan arne ne. Juyawa ta yi Suhaila ta riko ta cikin farin ciki haɗe da kuka ta ce, "Dija, Allah ya kawo mana farin cikin mu, big bro, don Allah ina Ummu take?" Bata rufe baki ba sai gata da maman Fanna da Malam Liman. Fuske-fuske mami ta fara yi tana neman ta je gurin Ummi, sai dai babu kafa, cewa take, "Dama baki mutu ba, amma ai fasto ya ce min in har kika sha wannan maganin da na kawo miki mutuwa zaki." Rungume 'ya'yanta tai tana kuka su ma haka. Kan Dija ne ya kulle, tabbas ta so ta gane fuskan nan amma ta manta. Kasancewar sau biyu aka taɓa zuwa da ita birni tana ƙarama. Babu zato babu tsammani ta ji ta rungume ta ta ce, "Maman Fanna, ga 'yar taki. Ai ya ki kawo mana ita, yau gashi duk ɓoye mana ita.
Da yake gashi mun gana da ita. Daɗi ne ya gyaran murya ya ce, "Ban san na aure ta ba. Kai kuma Emeka ka cuce ni, na aminta da kai, na ɗora ka a hanyar arziki. Na ɗauko ka cikin wahala, ashe ni kake so ka tura cikin wahala. Ka je kai da Allah. Sannan kai maza ka fitar min da wannan abar a gidana tare da ‘yarka. Domin ba zan zauna da mala gurbi ba. Daman haɗarin da ya faru kai ka haɗa, ta ya aka ka tsallake bayan amini na ya mutu?" Ƙasa ya da kansa, hawaye na zuba a idanuwansa, ya duka ƙasa. "Wallahi ba ni na haɗa ba, Mary ce. A lokacin ni ma ta so na mutu don na riga na gama mata aiki, bani da wani amfani. Amma duk hukuncin da za ka yi min, karka kori Ihsan. Babu wanda ta sani sama da kai, kuma babu wanda duniya ta sani a matsayin uba sama da kai. Yanzu ina komawa da ita gida wallahi kashe ta za su yi saboda ba addinin mu ɗaya ba. Ba zan so ta bar addinin ku ba. Ke kuma Alex, ina mai sanar miki yau mahaifiyarki ta yi mugun hatsari ta mutu." Sai a lokacin aka lura na Bihat ta daɗe da suma, jijjiga ta Imran yayi. Ruwa ya ɗebo ya watsa mata, rungume shi tana kuka ta ce, "Wallahi ni na jawo su mami wannan abin, daman ya faɗa min." Nan ta kwashe komai ta faɗa tana wani irin kuka, shikenan ta yi rashin mahaifiyarta. Rarrashinta ya fara yi amma ina, ba ta cikin nutsuwar ta, sumbatu take. Dole ya mata allurar bacci ko ta samu nutsuwa. Kwantar da ita ya kalli Daɗi ya ce, "Daɗi, ina roƙon wata alfarma a gunka. Ka bar Ihsan a gunka, in ta samu miji kai mata aure, amma bawa Emeka ba shine solution ba. Ai ba ita ce ta yi abin da ya ba ko?" Malam Liman ne ya ce, "Haka ne, haka ne ya dace a yi." Khalifa ne ya ce, "In har kun yarda da ni zan aure ta." Da sauri Daɗi zai yi magana, sai a lokacin Ummi ta ce, "Ni ma daman abin da nake tunani kenan. Dan Allah ka amince, kaga shikenan babu mai mata gorin halin da ta kasance a ciki." "To shikenan, zan yi magana da malam." Tashi Emeka ya ce, "Ni babu inda zan tafi da ita, ku nemi bakin bola ku je ku jefar da ita." Yana faɗar hakan ya sa kai ya fita. Ai kuwa fitar da ita ɗin aka yi. Daɗi da su Imran suna ta mai da zance, ita kuwa DJ ganin kallon da Imran ke mata sai ta haɗa rai tamkar an yi mata bishara yau mutuwarta. Gashi kuma ba ta da damar tashi, da tashi za ta yi. Maman Fanna sai janta a jiki take da fira da tsokana. Nasma kuwa tana jikin Umma, yawa za ta gudu ta batta. Ƙauyen ta kai, asibitin ta kai. Malam Isa Nijar tashi ya duk ya rame, ga wasu ƙuraje da ke tsiyayar da ruwa a jikinsa. Shiga ɗakin da ake ganin likita yayi. Kallon test ɗin da aka yi mai likitan yayi, ya saka glass ɗin fuskarsa. Rubutu yayi a wata takarda ya ce, "Ka je ka siya maganin nan, insha Allahu za ka samu sauƙi. Duk da ka bari cutar ƙanjamau ta yi maka mugun kamu ba tare da ka ziyarci asibiti ba." Da sauri ya ɗago yana kallon dakta, bai san lokacin da ya silale yana wani irin kuka ba. Shikenan rayuwarsa ta ƙare. Da ƙyar likitan ya bashi haƙuri ya tashi, gashi bashi da kuɗin siya magani. Komai ya ƙare mai. Fitowa ya ji an kirawo sunansa. Juyowa ya. Malam Musa da mai gadi ne suna zaune a gurin da ake karɓar maganin masu cutar HIV. Mamaki ne kama shi, duk sun sauya kama. Duk da su suna da kyan gani a kan shi. Gashi gashin kansa ya zube. Malam Musa ne ya ce, "Me ya kawo ka nan, mai shayi?" Zama ya akan benci, zuciyarsa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito ya ce, "Amsar magani na zo." Da sauri Idi ya kalle sa ya ce, "Ka ce kai ma ka haɗu da ibtila'in nan. Ni dai wallahi na san haƙƙin mutane ne ya kai ni ga shiga wannan halin. Sannan wannan halin da muka shiga darasi ne ga 'yan baya. Duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya, wannan yana ɗaya daga cikin sharrin zina. Duk wanda na san na zalunta zan je na bashi haƙuri, tsakanina da Allah kuwa zan ta yin istighfari. Domin Allah baya barin haƙƙin wani a jikin wani. In tsakaninka da shi ne, shi gafurur rahim ne." Jikinsu ne ya sanyi da jin kalaman Malam Idi, barin mai shayi da zuciyarsa ta shiga kai kawo da bugawa a lokaci ɗaya. Bai san inda zai sami Shatu ba, balle ya bata haƙuri, amma zai je gidan iyayenta ko sun san inda take. Sannan ya amshi cikin da ke jikinta, domin shi kansa ya san nasa ne, saboda a lokacin duniya na ruɗarsa, sheɗan yana buga masa ganga, kawai sai ya kasa amsa. Ita kuma waccan tsohuwar kilakin ta je ita da kanta, kamar yadda Allah bai bar sa ba ita ma ba zai bar ta ba. Ita ce ta sa mai kanjamau ta koma gurin su Musa ta saka musu. Wannan kenan. Tagumi ya saki, zuciyarsa a 'yan kwanakin nan na cikin zulumi, musamman da ya ji wani wa'azi ya ratsa shi. Tabbas su suka ba wa Shatu gudunmawar lalacewa, babu ruwansu da ina kika je, su dai kuɗi kawai. Sai yanzu ya gane amarya gaskiya take faɗa musu. Gashi tun da ya kore ta bayan ta gama idda ta yi aurenta, abin duniya ya ishe shi, yana fatan Allah isa tana raye, kuma bata koma ɗabi'ar da take ba. Ashe daman lasisi ya bata da ya kore ta gudun abin kunya. Uwani ce ke zaune, ita ma duk tunani ɗaya suke yi. Kallonsa ta ce, "Malam, ya kamata fa mu je mu nemo yarinyar nan. Ya kamata fa mu je mu nemo yarinyar nan, ba mu san a wanne hali take ciki ba. Gwara ko gawarta in na gani hankali na zai kwanta." Tagumi ya zare ya ce, "Yanzu kina tunanin a ina za mu ganta, duniya da faɗi? Kawai mu ci gaba da addu'a, in tana raye Allah ya kaɗo hankalinta zuwa gida." Gwauron numfashi ta sauke ta ce, "Amin ya Allah. Allah ya dube mu ya karɓi tuban mu. Har abada na daina ɗorawa 'yar kowa talla. Shawara a nawa, gaskiya zai iya zama fahimtar ki daban tawa daban. Amma dan kyautatuwa.
Al'umma ne wannan nazarin haɗi da dogon binciken. Yanzu ba ga macen ba, ba ga namijin ba. Duk sai kin samu su ido domin tarbiyya ba abu ba ne mai sauƙi. Duk abin da za mu yi da na sanin haɗuwa da shi, kar Allah ya haɗa mu da shi ko a hanya. Wannan ba shine mafita ba. Wannan ba shine mafita ba. Dole in har babu to da akwai sana'a. Duk kuɗin namiji ya tsani yau ki ce ba ni, jibi ki ce ba ni. Zai gaji da ke, gwara ma ki tashi ki nemi ko dan yau da kullum. In yau akwai, gobe to ba lallai ki samu ba. Amma ki san irin neman da zaki in har ya zama dole ki ɗora wa yara talla. Ki tsaya tsayin daka gurin tarbiyyar su kada ta gurɓace. Ki san inda suke zuwa, da wa suke mu'amala, da wa suke wasa da dariya. Sannan dukkan su ki rinka sanin halin da suke ciki, ina suke tafiya talla, wane ne abokinsu. Gidan iya, na gaji, na rantse maka yau sai birni. Ha kurum ina zaune ban san a wanne hali yar kalle na ke ciki ba. Kai kullum sai ka yi waya da ɗanka, bacin yanzu ma na ga ka gama waya kana salati. Wataƙil ma haihuwar ce ta zo, shege mai kan goruba bai neme ni ba shine ya neme ka. Kallanta Malam Mamman ke yi cikin mamaki ya ce, "Wayaushe zan faɗa miki kowa lafiya yake. Ke ba jin daɗin ki ba ne a ce ta haihu lafiya kawai ki je ki ga abin da aka samu? Ba wai a ta zaman jinya da ke ba?" Gyara tsayuwarta ta ce, "Yau babu fashi, kai Salisu zo ka ɗaukar min kayana. Na wutar sheka da uwar kuɗi na. In ma shi kake tunani ka hana ni zuwa birni." Kallon Salisu ya ciro kuɗi da ɗan dama ya ce, "Ka ɗaukan mata ku tafi, ka faɗa wa maman Dije su tafi da ita. Wacce bata haife ta ba ta ɗaga hankalinta sai ta je kunta, ina kuma ga wacce ta haife ta. Komai za ka faɗa sai dai ka faɗa, yau zuwa birni babu fashi. Kullum sai dai kai ta danne ni ka hana ni zuwa, yau ma sai da na yi mafarki ta haifi ‘yan biyu." Bai kula ta ba domin kanshi jarabar iya ta ishe shi, gwara ta je kowa ma ya huta. Farin ciki ne ya kama Innu da take ɗaki. Tana jin sallama aka rangaɗa, amsawa malamin ya ce, "Shigo." Shigowa da sauri ya ce, "Ɗan dashi, kai ne yau a gidan namu?" Gyara babbar rigar sai da ta koɗe ta je ya ce, "Eh wallahi yau zumunci ne ya motsa." Kujera malam ya bashi ya zauna, kallon uban kayan da ke cikin bakwai ya ce, "Wannan kayan fa wane ne ya sami hijira?" "Wallahi birni za ni gurin DJ," iya ta bashi amsa. Da sauri ɗan dashi ya ce, "A'a, wannan tafiya da ni ta kamata uban iya. Ja'ira tana can birni tana shan jarmiya ta bar mu da koriya shar." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai, kar ku manta, ku ci gaba da mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.